Masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna bi da mu a farkon shirin, kun jin da na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Comrade wato Abubakar, wato Umar Elleman, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Comrade, barka da shigo a cikin shirin.
A barka da Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah. Bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun sha'anin tsaro, wadda idan muka dubi jihar Kano, wadda tuni yanzu an fara ɗauki ɗaiɗai a yankunan bayan gari na musamman Tsanyawa da dai makamantansu, wanda ƙungiyoyi da dama sun fito suna Allah wadai. A nan birnin tarayya Abuja sun kira taron manema labarai dangane da yadda ake son in haka din ya zama cewar lalle Kano ita ce akan gaba yanzu, to an biyo hanyar da za a ruguza tattalin arzikin arewacin Najeriya da dai makamantansu. Shin me ya kalli wannan taɓarɓarar tsaro, musamman da a yanzu yake fama ya shiga jihar Kano, kafin mu zo ga shi murabutsin ministan tsaro?
To, assalamu alaikum jama'a. Wannan Aji Abdul Fatah, wannan matsalar tsaro gaskiya babbar matsala ce da take damun ƙasar nan sama da shekara 15. Kuma tun lokacin shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ya ga an kawo ƙarshen wannan matsalar. Amma lokacin 'yan adawa wanda suke kan milki a yanzu suna cikin mutanen da suka taimaka wajen ingiza rashin zaman lafiya a wannan lokacin. Don ba zan manta ba, a wannan lokacin har Amerika sun je sun samu shugaban ƙasa Obama, sun masa magana kan cewa shugaban ƙasa Jonathan yana da kamar ko ba shi da hannu dai, amma ya yi sakaci a harkar ɓangaren tsaro, kuma suna neman goyon bayansa don ya zo ya taimaka musu su karɓi mulki. To ita damar rayuwa haka take. Duk lokacin da ka gina ramin mugunta, to ka gina shi gajere. Su wannan jam'iyyar APC ɗin nan su suka gina ramin mugunta, yau kuma gashi wannan ramin su za a binne a cikinsa. Don abin da yake faruwa yanzu ya wuce ma tunanin mutum. Lokacin Jonathan gaba ɗaya jihohi ne guda biyu zuwa uku, Yobe ne, Borno da Adamawa, su ne suke affected da wannan insecurity din, maganar harkar matsalar tsaro. To amma a yanzu abin da yake faruwa, jihohi 19 na arewacin Najeriya, 16 gaba ɗaya akwai matsalar tsaro a cikinsu. Yanzu ta 17 ɗin ma ta shigo jihar Kano. So kaga wannan babbar barazana ce a zamantakewa ta Najeriya. Shi wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yanda ya mai da hankali a wajen murkushe 'yan adawa da kawo wa matsala a cikin jam'iyyun adawa, da irin wannan hankalin ya mai da a ɓangaren tsaro, ina gani da yanzu an samu ci gaba a ɓangaren tsaro. Ba wanda zai ce masa wai dole sai ya kawo tsaro yanda ake so a ƙasar nan, amma akwai wani yunkuri da zai iya yi ya ɗan sassauta abun, a samu sauƙi a al'amarin nan. Mu menene babban matsalar mu a arewa? Da mu babbar matsalar mu a arewa shine rashin zaman lafiyar da ya sa har manoma ba sa iya zuwa noma, saboda noma shine tushen arzikin arewacin Najeriya. Duka jihohin arewacin Najeriya guda 19 nan mun dogara da noma ne. So kuma yau noman nan baya yiwuwa. Jihohi irin Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Taraba, duka matsala na rashin tsaro ya mamaye wa'annan jihohin, kuma su ne da Benue, su ne jihohin da suke ba wa arewa abinci, suke ba Najeriya abinci, har ake fitar da shi ƙasashen waje. To kaga wannan yanzu wannan matsalar tsaron ta zo ta hana wannan abubuwan. A kullum abin da muke ta faɗa kenan kan cewa ba komai ba ne fa matsalar mu yanzu a Najeriya, rashin gwamnati ne. Rashin gwamnati ne. Ba yanda za a yi a ce ƙasar da take da tarihi na sojoji da 'yan sanda wanda suka je suka yi yaƙin Sierra Leone, suka yi yaƙin Liberia, suka je waɗansu ƙasashe suka ba da zaman lafiya, a ce waɗansu yanzu a ƙasarsu waɗansu tsiraru 'yan iskan yara, wai su kidnappers ko bandit, wanda gaba ɗayansu ba su fi mutum 30,000 ba da Boko Haram ɗin nan, wai sama da shekara 12 an kasa murƙushe wa'annan mutane. Gaskiya akwai alamun tambaya. Kullum ni abin da nake faɗa shine akwai matsala ta political will. Abin da ake nufi da political will shine muradi na shugabanci don a kawo ci gaba. To a gaskiya a wannan gwamnatin ba mu gani ba a tattare da shugaban ƙasa ba. Gaskiya shugaban ƙasa ba shi da strong political will Ba shi da wani muradi na ya ga ya kawo ƙasar nan ci gaba. Shi abin da ya fi ƙwarewa shine yadda zai azabtar da 'yan Najeriya. Ya kawo tsari, ya cire tallafin mai, yanzu ya kawo tsarin haraji wanda zai fara aiki a shekara ta 2026 a watan Januwari, wanda zai ƙara azabtar da 'yan Najeriya.
Na'am, to amma kuma baya ga wannan, mu kalli murabus ɗin shi ministan tsaro Badaru Abubakar, wadda ya ba da dalilai na rashin lafiya. Shin ya kalli haka?
Eh to, ni abun bai burge ni ba. Ai da mutum ne mai kishi, ni dan jihar Jigawa ne, kuma na san me yayi a jihar Jigawa. Lokacin da ya gwamna a jihar Jigawa, lalata jihar Jigawa kawai yayi. Lokacin ya zo ya samu jihar Jigawa an yi forming standard. Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya maido Jigawa daga ƙauye, ya ɗago ta, ta fara zama maraya, ta fara zama birni. Badaru da ya zo ya kashe ɓangaren ilimi da Sule Lamido ya yi investment a gurin, ya kashe ɓangaren lafiya, ya kashe ɓangaren tattalin arziki. Shi kawai abun tunaninsa shine shi ɗan kasuwa ne, ya zo da tunaninsa na kasuwanci, ya zo ya kawo wa'annan tsarurruka na buga kalkuleta a harkar tsarin gwamnati, ba tsarin kamfani ba, don gwamnati ba a yin ta don riba. Shi kuma da wannan tunani na riba ya zo, yanda yake gudanar da kamfani haka ya zo ya ce zai gudanar da gwamnati. Shi yasa aka samu matsaloli. Ko da za ka tambayi mutanen Jigawa da yawa, ba su yi farin cikin bashi wannan tsaro ministan ba. Da a ce yau Badaru cewa ya yi, na sauka daga wannan ministan saboda rashin zaman lafiya da rashin tsaro ya yi yawa, kuma mun kasa, ya kamata a kawo sabin jini su gwada ko za su iya kawo wannan matsala, to da zai burge 'yan ƙasan nan gaba ɗaya. Amma wai ya sauka wai dan rashin lafiya, wannan ƙarya ne. Ga mutum nan yana yawo duk sati, yana zuwa ɗaurin aure, yana zuwa, ko shekaran jiya wacce taron Kaduna nan ya je, lafiyar sa kalau, ba abin da ya same shi.
Rashin lafiyar na cikin jiki ne.
A babu wani. Ai manyan nan in ba su da lafiya, kana ganin su zaka gane. Kana ganin su zaka gane.
To lafiyayye ne kenan.
Yanzu kamar shugaban ƙasa, ai kana ganin sa ka san marar lafiya ne ai. Eh mana, a kana ganin sa ai ana tattalin sa kullum, wata ɗaya duk sai ya je asibiti. To in shugaban ƙasa yau ya zo ya ce ba shi da lafiya, wannan ba wanda zai ki. An san da mun da jinyar sa yake tafiya, ƙoƙari kawai yake yi dan yana son milkin ya ciki yake ci gaba. Amma shi wannan Badaru, da mun yaya za a yi in ba mugunta aka yi wa arewa ba? Yaya za a yi arewa da ta baka ƙuri'a miliyan 5.5 miliyan? Babban matsalan arewacin Najeriya harkar rashin zaman lafiya ne da tsaron nan. Da za ka saka arewa ka ɗauko ɗan kasuwa wanda ya ƙware a ɓangaren kasuwanci, wanda yake da tunani a ɓangaren kasuwanci, ka ɗauko shi wai ka bashi ministan tsaro, wai ka cewa kuma 'yan arewa wai kana so a samar da tsaro. Da shi da Bello Matawalle, dukkansu ba wanda ya san komai akan tsaro. Kaga wannan wata ajanda ce da mun dan a rusa arewa.
Idan ka ce Bello Matawalle, shin ba ka ganin cewar jihar tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalolin tsaro? Watakila shi shugaban ƙasa ya yi amfani da watakila sanayyan da ya yi na abin da taɓarɓarar tsaro, watakila zai iya taka rawar gani wajen daƙile harkar tsaro.
To ai a Zamfara da yake gwamna, ƙara matsalar tsaro ma ƙaruwa ta yi, ba sauƙi aka samu ba. Dan da ya karɓi gwamna a shekara ta 2019 zuwa 2023, ai babu jihar da take da cases na yawan insecurity irin jihar Zamfara. Babu wani yunkuri da wani ƙoƙari da ya yi. Well, zo ba za ka zargi, ni ba na zargin gwamnoni sosai, saboda a magana ta gaskiya gwamnoni akwai suna da limitations, suna da wasu abubuwan da ba za su iya yi ba. Tunda mun ga abubuwan da shi gwamnan Zamfara, shi Dauda Lawal, yake magana kan cewa gashi nan yana da komai na harkar bandit ɗin a wayarsa. Ya san, sun san tafiye-tafiyensu, sun san sansaninsu, sun san yadda suke shigo da abinci, yadda suke fita da shi, sun san komai, amma shi ba shi da ikon ya je ya ce a yi attacking ɗinsu. In ya kira commissioner of police, commissioner 'yan sanda, sai ya ce masa sai ya jira oda daga Abuja. To kaga gwamnoni kenan suna da matuƙar, suna cikin tashin hankali. Saboda menene? Akwai abubuwan da su suna so su yi amma ba zai yiwu ba. To amma magana ta gaskiya, maganar ƙwarewa ce. A arewa muna da tsofin sojoji, tsofin jami'an 'yan sanda, ƙwararru a ɓangaren tsaro. Inda tsaron ake so a kawo mana, sai a ɗauko irin wa'annan a zo a kawo su, sai a gani in sun kasa sai a san wani abu ne daban. Amma da mun tun farko zagon ƙasa aka yi wa arewacin Najeriya. Aka ɗauko shi Badaru Abubakar, ƙwararre a ɓangaren kasuwanci, yau da Minister of Trade and Investment aka bashi, to ina tabbatar mata ka Najeriya da za ta ga wani abu na ci gaba, dan na yadda da shi ƙwararre ne a ɓangaren tattalin arziki, amma a ɓangaren tsaro bai san komai ba, kuma gashi abubuwan da yake faruwa. So ni gaskiya magana saukar Badaru Abubakar magana ce wanda akwai kullalle a ƙasa, ba sauka yayi ba, korarsa aka yi.
To haka kake.
A korarsa aka yi.
Ai Ganduje ma haka aka ce mana. Aka ce mana wai ya sauka bahi da lafiya, bayan ajiya ma fa an gan shi ya je yawonsa. Sai washe gari aka ce wai ya sauka ba shi da lafiya. Da bincike bincike sai aka gano an zarge shi ya karɓi kuɗaɗe ne a hannun 'yan takarorin ciyamomi na jiha, na local government na Abuja. Wannan abun ne yasa DSS suka kai report wajen DSS, DSS kuma suka kai wa shugaban kasa report. Shugaban kasa ya ga rigimar da zai kawo masa ta yi yawa, bai bar jiha ba, ƙananan hukumomi ma ya koma kansu. Wannan mutumin bai kamata ya zauna a wannan kujerar ba. Suka sa shi dole ya yi murabus, amma aka zo aka mana ƙarya. Aka ya kamata ana gaya in Najeriya gaskiya.
Amma baka ganin cewa wasu dalilai ne to za su iya sa a kori Badaru a daidai wannan lokaci?
Eh to, ni abin da Yawwara, saboda yanzu ai shi Tinubu yanzu kwata-kwata in ka kalli shi shugaba Tinubu A tsarinsa gaba ɗaya ya shiga tsoro.
misali in ka ce koransa aka yi. Tsarinsa. Ya firgita.
Ya firgita. Abubuwa guda biyu ne suka firgita shi. Na farko, wannan zargin juyin mulkin da aka yi ta yi. Mun ga irin matakan da ya ɗauka, yadda ya kori waɗansu, ya ɗebo mutanen da yake da alaƙa da su, ya sa su Na kusa da su, ya sa su a cikin harkar tsaron nan.
Na kud da kud.
Na biyu, sai wannan barazana daga Amurka wanda shi shugaba Trump ya yi wa gwamnatin Najeriya gaba ɗaya. To wannan abin gaskiya ya razana shugaban ƙasa ƙwarai da gaske, kuma ya sa shugaban ƙasa ya canja salo. Ni na san wannan canja salon da ya yi ba wai dan yana ƙaunar 'yan Najeriya ba ne. Yanzu salo ne da ya canja, ya ga lalle lalle kujerarsa tana rawa. Don Jonathan ma ta haka ya fara. Daga Obama ya fara caccakar gwamnatin Jonathan, daga nan gwamnatin ta fara samun matsaloli har ta kai da zuwa rushewa. So amma magana ta gaskiya, shugaba Tinubu korar Badaru ya yi, kuma a nan da kwanaki za ka ji ni na gaya maka wani abu zai fito da zai tabbatar maka wannan zargin da nake yi korarsa aka yi.
To in komar da mu baya mana, mu je mu duba kalaman tsohon shugaban hafsar sojoji, Janar Yusuf Tukur Buratai. Ya taɓa yin wannan magana a lokacin da 'yan ƙasa suka yi cama tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari na cewa ya sallami dukkanin hafsoshin tsaron Najeriya saboda taɓarɓarewar harkar tsaro. A lokacin akwai wasu kalamai da shi Buratai na cewar ko a kore su ko kar a kore su, matsalar tsaron nan ba za ta taɓa karewa ba. Wanda kuma shi ma Christopher Musa a kwanakin nan da aka cire shi ya yi wani maganan batun maganan harkar tsaro a daidai wannan. Shin kana ganin cewar cire Badaru Abubakar da kuma kawo wani zai iya magance matsalar tsaro, musamman a arewacin Najeriya?
Ba zai kawo ba, sai dai abu ɗaya, in shugaban ƙasa ya canja tunaninsa.
Me yasa? Ta ina?
Yawwara, yanzu ya yadda milkan Najeriya zai yi bisa adalci da tsoron Allah. Wannan political will din ya zo.
Yanzu ba da shi yake ba.
Ba da shi yake yi ba. Amma in ya tabbatar kan cewa yanzu yana so ya ba ƙasan nan tsaro, ni ina da yaƙini Najeriya za mu zo mu samu zaman lafiya. Na farko, shugaban ƙasa ya nuna wa jami'an tsaro da mutanen Najeriya da gaske yake zai yaƙi wannan harkar tsaro. Na biyu, magana cin hanci da rashawa da yake a cikin harkar tsaro ya magance ta. Ba yanda za a yi a ce a cikin shekara 10 an sa naira tiriliyan 12 a yaƙi tsaro, amma tsaro taɓarɓarewa kullum yake yi. Ina wa'annan kuɗaɗen suke zuwa? In shugaban ƙasa yau zai haɗa wani kwamiti ya yi binciken wa'annan kuɗaɗen tiriliyoyi ne na biliyan 12 da aka kashe a shekara 10 ba a samu tsaro ba, ina wa'annan kuɗaɗen suke zuwa? A tabbatar kan cewa kuɗaɗen da aka cire a sayi makamai, an sayi makamai. Ba a sayi makamai ba, ina kuɗin suka je? Su waye suka sace kuɗin? A kama su, a hukunta su. In aka yaƙi cin hanci da rashawa a ɓangaren tsaro, ina mai tabbatar ma a cikin wata 6 za a samu ingancin tsaro. Sannan na biyu shine ya zama dole, kamar abin da su gwamnonin Arewa suka yi deliberating jiya, dole ne fa sai an yi 'yan sandan jiha. In ba a yi 'yan sandan jihohi ba, ba za a samu matsalar tsaron nan ba, ba za a warke ba. Ka dubi Najeriya, ƙasashe mai da ake tunanin tana da jama'a miliyan 230, amma jami'an tsaron mu gaba ɗayansu in ka haɗa su, security apparatus in Najeriya, da sojoji da 'yan sanda da civil defense da custom da immigration da fire service da DSS da dukkan su, in ka haɗa su ba su kai miliyan 1 ba. Ya kake tunanin ƙasa da so jami'an tsaro ƙasa da miliyan 1 za su iya kare mutane miliyan 230? Jami'an ɗan sanda an ce su 400,000 ne da wani abu. A cikin 400,000 da wani abu, wani rahoto da na karanta nan an ce sama da 125,000 a cikinsu suna bayan VIP, suna bayan manyan mutane. Yanzu shi shugaba ya yi abun yabawa, Ya ba da marching order kan cewa duk waɗansu 'yan sanda da suke VIP su koma. Ƙarya ne.
To.
Shi ya yi ƙoƙarinsa, amma bai bi ba. Buhari ya ba da irin wannan odar.
Amma an je shugaban 'yan sanda a jiya Litinin yana cewa a kai kwarmaton duk wanda aka gani dan sanda yana masa rakiya, a kai kwarmato a hukunta shi.
Shi ɗin ya fara daga kansa.
Shi shugaban 'yan sanda?
Shi ya fara. In ka je kaga convoy ɗinsa, mota ta kai 30. Shi shugaban, ai ƙarya ne ai. Shi ya fara daga kansa, ni ina ganin sa.
To ba a ganin cewa sanda.
Ya mota ai In magana ta gaskiya ne ma, Abdul. Najeriya, mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. A je Ingila. Ka gani shekarun baya David Cameron, lokacin yana prime minister na Ingila. An gan shi a cikin train daga London ko Liverpool zai je, wajen zama bai samu ba a train ɗin.
A tsaye.
Yana prime minister sai tsayawa ya riƙe hanger ɗin nan.
Kwarai da gaske.
Saboda menene? Sun ba da tsaro a ƙasar su, ba sa tsoro su je ko ina. Mun gani a baya shugaban ƙasar Iran Ahmadinejad. An hango shi a bus a zaune yana shugaban ƙasa, kowa ya zo ya gaishe shi, a shugaban ƙasa lafiya ƙalau, ba wanda ya damu da al'amarinsa, ba security ba komai. Saboda me? Sun ba ƙasar su tsaro. Mu ma wannan tsoron da suke ji su tafi da jami'an tsaro da su da 'ya'yansu da 'yan uwansu, in suka ba ƙasar tsaro, lafiya ƙalau za su tafi. Amma ka je, ai Ndume ya faɗa da ranar da shugaban ƙasa ya ba da odar, washe gari a National Assembly ya ce ya zata zai zo ya ga babu 'yan sanda, ya ga an ƙaro ma 'yan sanda. So kai kaga Nigeria is a joke. Ya Najeriya kawai ta zama ƙasar wasa. Shugaban ƙasa yana can villa yana zaune yana ba da marching order da executive da order, amma su wa'annan din suna masa dariya saboda sun san bai ma san me yake yi ba. Yau in shugaba Tinubu, billahi azimu, duk duniya ba shugaban ƙasa mai ƙarfi irin shugaban ƙasar Najeriya.
To me yasa ka faɗi haka?
Saboda shugaban ƙasar Najeriya ne, he can do and undo. Zai iya yi yanda yake so kuma da yanda ba a so ma, ko yaya zai iya yi. Saboda shugaban ƙasar Najeriya doka ba ta kansa. A yau in shugaba Tinubu zai ɗauki wani tsatsauran mataki akan jami'an tsaron nan, ya yi wani garan bawul, ya yi wani canji, ya tsorata al'ummar ƙasar nan, su kansu 'yan ta'addan za su tsorata. Amma 'yan ta'adda su ne abokaɗan jami'an tsaro. Jami'an tsaro ne suke ba su ne informers ɗin 'yan ta'adda. Wallahi 'yan ta'addan nan da an yadda shawara tun a baya an shiga dajunan nan an kashe su. Russia, in ka ga yadda tsarin Russia take a harkar terrorism, in an kama an yi kidnapping mutane 100, ku 'yan jami'an ta'addan ku 1000 ne ko 2000, ba ruwansu da maganar sulhu. Za su je eto mutane 100 nan, al'umma ku yi haƙuri da su.
To fa.
Dan in muka bar wa'annan mutanen suka ci gaba, nan gaba mutum 1000 za su kama. Mutum 100 nan mu za mu shiga daji, za mu kashe wa'annan 'yan ta'addan. In mutum 100 nan sun mutu, 'yan ƙasa su yi haƙuri, amma an tabbatar sai an samar da wannan tsaro.
Kan mai uwa jawabi.
Yes. America kuma ita ce take wannan guerrilla tactics ɗin. Za ta zo ta yi sulhu da ku, ta ba ku kuɗi, amma ta yi reading locations ɗinku, daga baya ta zo ta kashe ku. Amma ku na yes, amma ku Najeriya ko ɗaya babu.
Shigo shigo ba zurfi.
Yanzu dan Allah Malam Yusuf wa Onanuga ya fito wai ya rena 'yan Najeriya hankali, wai ya ce wai an yi wa 'yan ta'adda daɗin baki sun ba da wa'annan yaran a Kebbi. Ai kaga wannan renin hankali ne. Ku gaya mana, kun ba su kuɗi ne. Ya mutumin da yake sace mutane, yake kashe mutane, wai kake maganar wai ka masa daɗin baki? Ya san me daɗin baki?
To inda
Mu kullum abin da muke magana shine 'yan ta'addan nan in mutum 500 suka kama, a je a shiga daji a kashe su. A murkushe su. Ba yanda za ka yi sulhu da mutumin da yake kashe mutane. Yaya za a yi ka zo ka je ƙauyenmu na ganka ka kashe ubana, ka kashe uwata, ka kashe matata, ka kashe 'ya'yana, wai gobe na ganka wai an yi sulhu da kai kana yawo a cikin gari? Kai waye ne ni da ba zan kashe ka ba?
Gaskiya ne.
Magana ta ɗaya ta gaskiya shine, Abdul, shine Najeriya in ana so a samu zaman lafiya, shugaban ƙasa dole ya yi reviving in political will ɗin shi, ya yaƙi cin hanci da rashawa, a yi state police. Abin da yasa za a yi state police, muna argument da friends ina haka akan cewa ni na matsa.
Za mu je ga State police a wannan tsokaci za mu yi daga taron Kaduna, amma kafin mu je wannan, bari mu je hutar rabin lokaci, don mun dawo kuma shirin sai ɗaura.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A daidai wannan lokaci za mu je mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Don kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawa da ke kasancewa daga zagaye na biyu, yanzu kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe. Za mu yi tambaya guda ɗaya zuwa biyu kafin nan mu kai ga buɗe muku layi. A Leman, barkamu da dawowa.
Barka da Abdul.
To alhamdulillah, bari mu leƙa jihar Kaduna mu kalli taron gwamnonin arewacin Najeriya. Mu ɗauki abubuwa guda uku. Na farko, bari mu fara da batun maganan shi mai alfarma Sarkin Musulmi, inda ya kira ga gwamnoni na cewar ya kamata su ringa sauraron al'ummansu, su ringa sauraron koke-kokensu. Ya tabbatar musu da cewar kuma sarakunan gargajiya suna tare da su 100%. Kana gwamnonin sun yi maganar cewar yanzu kowace jiha za ta ringa ba da naira biliyan 1 a duk wata. Sannan kuma sun yi maganar jaddada 'yan sandan jihohi da dai makamantansu. Mu ɗauki wannan abubuwa guda uku ɗin. Mu fara da maganar mai alfarma Sarkin Musulmi. Shin me yasa mai alfarma Sarkin Musulmi ya wannan magana a daidai wannan gaba? Ta yiwu gwamnonin jihohi ba sa sauran al'ummarsu, ko kuma me yake nufi haka, ko kuma magana ce mai harshen damo irin ta manya?
To, gaskiya a yanda na fuskanci yanda ya magana, kuma ka kalli fuskar sama a wannan lokacin da yake wa'annan maganganu, wato zaka ga akwai baƙin ciki da alhini da tashi hankali a tattare da su. Wato sarakunan gargajiyan nan, iyayenmu, sun yi matuƙar ƙoƙari don su tabbatar an samu zaman lafiya a ƙasar nan. So amma kuma ba su da iko saboda ba su da wani dama da constitution ya ba su, dokar ƙasa ta ba su, so sai dai su ba da shawara. So abin da ya sa ya gaya wa'annan gwamnonin haka, ba mu taɓa samun gwamnoni tsageru a tarihin Najeriya irin wannan gwamnonin ba.
Me yasa ka faɗi
Abin da yasa zan gaya maka tsageru ne, babu gwamnonin da suka rena al'umma irin wannan set na gwamnonin nan da muka samu. Ba abin da suka iya banda in an zage su a social media su je su sa a kama mutum ko a daki mutum, ko su tara mawaka a dinga musu kiɗa suna rawa ana cikin wannan rashin tsaron nan. Ka je ka kalle su, gwamnan Jigawa yanzu kullum banda kiɗa ba abin da ake yi a jihar Jigawa.
Subhana.
Bai damu ma da bai ma san ma me yake so yi a jihar Jigawa ba. A tara mawaka a yi ta kiɗa. In ka je Katsina haka ne, in ka je Sokoto, Kebbi, Kaduna, dukkan su tunaninsu ba akan al'umma yake ba. Kuma abin da ya sa shushi mai alfarma Sarkin Musulmi ya gaya musu wannan abubuwan, sun yi nisa da al'ummarsu. Al'ummar nan su suka zaɓe su. Ya kamata su zo suna yin wani community engagement, suna wani yanayi yadda za su na tattaunawa da al'ummarsu, suna jin ra'ayin al'ummarsu. Ita gwamnati ba a yin ta kai kaɗai kawai. Kuna da kai ka tara mutanenka 20, 30, kuna gani kun fi kowa tunani. Akwai mutanen da suna nan suna zaune suna hango muku matsalolinku, amma in ba ku ba su dama ba, ba yanda za a yi su ba ku shawara. Ya kamata gwamnonin nan a ce dukka kowane gwamna a senatorial zone ɗinsa yana haɗa town hall meeting, ko da ƙarshen wata-wata ne ko wata uku uku ne, a zo a kirawo mutane, ba a sai ya santar da abun ba. Kuma yanzu a jihar Jigawa akwai wani abu da suka yi suka gama kwanan nan, aka kashe wajen naira biliyan 1 da wani abu, wai gwamnati da jama'a. Gwamna ya zagaye local government 27, ana kiɗa, ana waƙa, ana wasa, wai sai a kira ɗan jam'iyyar APC, wai a ce wai ya faɗi wai an yi masa aiki ko ba a masa aiki ba. Wannan ina hankali zai iya ɗaukan wannan abubuwa? In fine, in an yadda program za ku yi gwamnati da jama'a, fine, yana da kyau gwamna ya zo inda jama'arsa suke. To amma in za a yi irin wannan abu, haɗa jama'ar gaba ɗaya wannan ƙaramar hukuma wanda suka samu damar zuwa, kai gwamna kana zaune, ba maganar wannan ɗan APC ne, wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan ina ne, maganar talakawa ne, kai shugaba ne. Pointing za a yi, a ba kowa wanda suke da gurin, a ba mutum 20 ko 30 dama su yi magana, su faɗi mai gwamnati take. Amma kun tsara abunku, kuma ku kuka tsara wai waɗanda za su yi magana, kuma kun tsara musu abun da za su faɗa. Kaga wannan ba gwamnati da shirme ne, ba gwamnati da jama'a ba.
Lallai dai kam.
So mu abin da shi mai girma Sarkin Musulmi yake kiran gwamnonin nan namu su sani kan cewa fa mu fa a arewa ba mu da kowa banda su. Su ne shugabanninmu na arewa, kuma su kaɗai muka sa a gaba. In suka bar wannan al'amarin ya lallace fa, to maganar Umar Musa Yar'aduwan ne da yake ga marigayi Umar Musa Yar'aduwa da yake gaya Turai, yake mata, "Turai, ba abin da yake tayar min da hankali sai na fita na ga matasan nan marasa aikin yi suna ihu, suna shan ƙwaya, suna shan waye, 'yan siyasa suna amfani da su, an rasa yadda za a yi da su. Ni yanzu buri na kawai ina shugaban ƙasar nan na fito da hanyar da za a sama wa matasa aiki." Ya ce, "Kin ga Turai, kin ga wannan jakar taki da kike yawo da ita?" Ya ce, "Wallahi in ba mu sama wa matasan nan aiki ba, nan gaba ko titi kika fito sai an zarce ta. Kin ga wannan manyan motocin da kike hawa?"
Kike yawo? Ya ce to nan gaba in ban ba 'ya'yan talakawan nan ilimi da aikin yi ba, wallahi motocin ma ba mu isa mu hau ba. An kusa zuwa gurin, an kusa zuwa gurin. Wallahi in ba ɗauki mataki ba, wannan matsalar tsaron ta ci gaba a haka, wallahi su gwamnonin da kansu ba su isa su fita ba. Ba yanda za a yi, talauci ga talauci a ƙasa kuma ga rashin tsaro, abin ya yi yawa.
Gaskiya ne.
So shi yasa shi mai girma Sarkin Musulmi ya kira da gwamnonin nan namu, ya kamata su nutsu, su je su zauna da mutanensu, su kira malamai, su kira 'yan jarida, su kira masanan tsaro na jihohinsu, su kira attajirai na jihohinsu, su yi komai a zauna a yi shawara ta yaya za a yi mu ba wa yankin nan namu tsaro, ta yaya za a yi mu ba wa jihohin nan namu tsaro. Wannan gaskiya magana da shi Sarkin Musulmi yayi magana ce mai kyau, ya gaya gwamnonin nan, kuma ya kamata su sani ba komai bane, su gwamnoni ne kawai.
Na'am, to menene
Dan ana ma jiniya irin ka 500 sun wuce.
Lalle dai ka menene ra'ayinka kan batun maganar samar da 'yan sandan jihohi da suka tattauna a wajen?
Wannan gaskiya ni shine damar ra'ayina tun sama da shekara 5. A duk inda na je shine ra'ayina, kuma shine nake fahimtar kan cewa shine zai iya kawo wa sauƙi, saboda in ka kalla mutane da yawa suna cewa in aka ba wa gwamnoni jami'an tsaron jiha za su musguna wa 'yan adawa da waye da waye da waye da waye. Eh, haka ne, amma ita rayuwa sai ka rayu fa kake tunanin muradin rayuwa. Yanzu fa a matsayin da muke a arewa, matsayi ne na survival, tunani ne yanda za mu rayu, ba wai maganar wai wane yi kaza ba, wane yi kaza ba. A ba da tsaron tukunna. In aka ba da tsaron, tsaron ya samu, so daga baya in ana gani a cikin dokokin nan akwai masu tsaurin da suna ba gwamnonin nan dama a yi zalunci, sai mutane su haɗu kuma a zo a yi wa dokokin nan garan bawul. Amma ba yanda za a yi ka ɗauko ɗan Bayelsa ka kawo shi Kano ka ce wai ya baka tsaro, taya?
Da zai yi ba.
Me ya sani a Kano? Amma yau in ka ɗauki ɗan Gezawa a Gezawa, ka ɗauki ɗan Takai a Takai, ka ɗauki ɗan Sumaila a Sumaila, ka ɗauki ɗan Shinkafi a Zamfara a Shinkafi, ɗan Matazu a Katsina, ka ɗauki ɗan Gwaram a Jigawa, ka ɗauki ɗan Boko a Benue, to za ka ga sun san local government ɗin nasu, sun san garinsu, sun san 'yan iskan garin, sun san masu shigo musu garin, sun san masu fita daga garin, sun san masu zuwa su ci kasuwa, sun san masu wanda ba sa zuwa. So in ka ba wa 'yannan mutanen makamai, ka ba su training, ina gani babu wani ɗan iska da zai ƙara shigowa musu wannan garurukan ya ce zai musu ta'addanci da iskanci.
Lungu da saƙo.
So wannan gaskiya abun da gwamnonin arewa suka yi jiya abun yabawa ne, kuma wannan tunanin nasu tunani ne mai kyau. Ya kamata su ma su matsa 'yan majalisunsu su je a kai wannan ƙudurin majalisar tarayya lallai lallai, tun da shi ma shugaban ƙasa ya yi magana yana so a yi wannan state police din. To kaga yanzu lokaci ne da ya kamata a haɗa kai a yi wannan state police ɗin nan, in ya so a sa waɗansu dokokin da zai rage yanda za a na muzantawa mutane da su, amma a tabbatar an samar da tsaron nan.
Na'am, to mu leƙa mu je mu ga batun maganan kowace jiha ta ba da naira biliyan 1 a wata. Shin kana ganin hakan kwalliya zai iya biyan kuɗin sabulu?
Gaskiya ba zai yi ba.
Ta me yasa?
Yawwara. Ai ba su da wannan kishi. Ai an yi a ba lokacin Kashin Shatima yana gwamnan Borno, kuma shine shugaban gwamnonin arewa gaba ɗaya. Lokacin da matsalar tsaron ta matsanta a Borno da Yobe da Adamawa, su gwamnonin sai suke gani kawai kamar matsalar Borno da Yobe da Adamawa ne. A lokacin ina tunanin miliyan ɗari ɗari aka ce kowane gwamna yana bayarwa duk wata.
Kwarai da gaske.
Har suka gama wannan tenure ɗin nasu, kin bayarwa suka yi.
A'udhu billahi.
To wanda bai bada miliyan 100 bane yanzu shi zai baka biliyan 1?
Wane mutum?
Taya? Da a ce motoci za a saya, to wannan ni na yadda za su bayar, tunda cuwa-cuwa ce za a zo a yi a wannan gurin abu, amma su ba da kuɗi a ba a samar wa tsaro mutanen yankin su tsaro. Ai su yanzu da yawan su suna ƙoƙari a yi amfani da tsaron nan ma don su ci zaɓe.
A'udhu billahi.
Wallahi ai magana ce, ai zargi ne, ba wai tabbatarwa ne ba. Ana zargi ne ai.
Eh, na fahimta.
So amma magana wai a zo a ce wa jihohi, to yanzu shikenan, akwai jihohin da har yanzu minimum wage ba sa biya.
Da yawa.
An ce a jihohin su Zamfara, su Kogi, su waye ne, har yanzu 30,000 ɗin dama ba sa biya, balle 70,000 ɗin yanzu. Irin su Jigawa, su Kano kai an san duk suna biya. Amma wanda bai biya minimum wage ba, shi kake tunanin wai ya baka biliyan 1 wai kai harkar tsaro? Biliyan 1 nan in zai cire ta zai biya wannan minimum wage. Ku je su yaƙi talauci tukunna. Ai talauci yana cikin manyan abubuwan da suka kawo mana rashin tsaron nan da rashin ilimi da rashin da talauci. So ni ina ganin wannan tsarin da suka kawo wai za a ba da wannan biliyan 1, ni bana ganin wannan abun mai yiwuwa ne, bana tunani za su iya achieving din wannan abun. Amma yin asusun ba abu ne mai yin kyau, amma in dai da gaske suke, So ya kamata mu ga commitment ɗinsu daga wannan watan Disamba, kuɗaɗensu in sun shigo, mu ga gwamnonin nan sun sa wannan asusun wannan kuɗin, shine za mu yadda da gaske suke za su yaƙi matsalar tsaro. Saboda a gaskiya, a yanda maganganunsu na jiya, sun daɗe ba su yi maganganu wanda ya nuna gaskiya hankalinsu a tashe yake ba. Za a yaba musu ta yanda suka yi brainstorming yanda za su fuskanci wannan matsaloli, kuma sun faɗi hanyoyi masu kyau guda shida wanda za su fuskanci wannan matsaloli. Ina gani wannan abu ne mai
Na to muna godiya, bari mu je ga masu kiran waya. Assalamu alaikum, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye. Ga lambar waya na aka kwatan talabijin ɗin kuma na shiga cikin shirin kai da ba ta ku guduma. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
An wani lafiya, an tashi lafiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Mai magana Adamu Muhammad daga Zaria.
To mutanen Zaria, ina gudumar ka a cikin shari?
A lafiya lau wallahi, da kai da abokiyan aikin ku da babban bako, na muku barka da
Mu je kai tsaye akan gudumawar ka, lokaci ya riga ya tafi.
Eh, a ni wannan program na yau, wallahi rabon da in saurari program da bakon da ake gayyata hankali na ya kwanta, ya taɓo mana duk inda yake damun al'ummar Najeriya.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan abu, shugabannin mu, Allah Ubangiji ya sa sun saurari wannan program, sun saurari wannan babban bako, kuma za su ɗauki shawarwarin da duk ya bada a kai, don waɗannan su ne cututtukanmu.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah bar zumunci.
Lafiya.
To Allah ya sa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abu kan ci sauƙi, tare da fatan zaka takaita, lokaci ya riga ya tafi.
Ina maka fatan alheri, ina ma bako wanda ya shigo wannan gida na Kaftan TV, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Mu je kai tsaye kan gudumawar ka, lokaci ya tafi.
Bako yi Jawabai, kuma ni ma dai zan je kai tsaye ne akan matsalar tsaro, wanda yake cewar lalle gwamnonin arewacin Najeriya, wannan taro da aka yi, to Allah sa ya zan izina a gare su cewa su kawo ƙarshen tashin hankalin da arewacin ke dab da wargajewa, domin ta ɗauko sumewar wargajewa. Kuma hatta su waɗannan gwamnoni namu, inda suna da kishin al'ummarsu, na tabbatar na yi imani har ga Allah, ko da ba ɗauki 'yan sandan jihohi ba, wannan damar da ta ba su ɗauki 'yan bijilanti da 'yan sa kai, a ba su kayan aiki, a ba su ɗan albashi a wani mai kyau, ina mai tabbatar maka su kaɗai kowace jiha 'yan bijilanti ɗin nan su kawo ƙarshen matsalar tsaro ɗin nan. A ce kowanne ƙananan hukumomi misali a ɗauki duk wata, a ce a ɗauki mutum 200 200, duk wata a ɗauki mutum 200, a ba su kayan aiki. Ina mai tabbatar maka, Abdul Fattah, wannan matsalar tsaron ta shafe ta. Amma za ka ga gwamna ana turo mashi kuɗaɗe na tsaro da sauran abubuwa, amma sai su watsi da wannan hidimar, ba ta shi suke yi ba. In ana yin taro na siyasa za a ba su tsaro da komi da komi, amma kullum 'ya'yan talakawa ana kwashe su ana kaiwa cikin daji, ana biyan kuɗin diya, duk wanda bai dame su ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Taimake mu, su albarkace mu. Tashi lafiya daga
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ana tare da Baban Yaya Dubai daga jihar Benue, Katsina a local government.
Menene gudumar ka mutanen Benue?
Gudunmawa na mutanen Benue, wannan abubuwan da aka yi na gwamnati, Allah ya sa wannan abu ya tabbatar da alheri.
Amin.
Allah ya sa alheri ne akan wannan abu, saboda mun ji wannan bayan abun ya yi kyau.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Da alheri akan.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam, Abdul Fatah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Yakubu daga Jos.
To Yakubu daga Jos, menene gudumar ka a cikin shirin?
Mun tayi lafiya, ƙoƙari a aiki.
Lafiya kalau, menene gudumar ka a cikin shirin?
Wannan bako ya yi mana, ya faɗa abubuwan da ya kamata halin da muke ciki. Eh, Ubangiji Allah ya saka mata alkhairi, Allah mai da gida lafiya.
To amin, muna godiya.
Wannan shawarwari.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Tambol, Alhaji ana ruwa Tambol, Sokoto State, Nigeria.
To kai tsaye mu je kan gudumar ka, lokaci ya tafi.
Eh, ina ƙara ba da shawara ga irin gwamnonin da suka ce wai a 'yan sandan jihohi, 'yan sandan jihohi ba su da muhimmanci ga jihohi.
Me yasa, me dalilin ka na faɗin haka?
Abin da dalili na saboda suna son sai wanda suna da su zaɓe. Ai magana da wanda ya faɗi ne wannan mutumin da ya ce ai in sun ka samu 'yan sandan jihohi za su yi wani suna kuma su zaɓe. Ai ko vigilante aka ɗauka an ka ba su kuɗi, wallahi suna iya wace ƙasa.
Garuruwa sauransu.
Muna abiye da kai.
Ni shi ya shawara a kawai.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah shi mai da bako laya.
Amin, to amin, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
To yayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Lafiya da mutanen Ankara.
Tare da fatan zaka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Masha Allah, da fatan ina ma bako barka.
A'a, ba ma ji, ba ka rage sautin akwatin talabijin ɗin ba. Wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na Sharhin Jaridu kenan ke zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biyan mu da lambar wayan a gurguje saboda hali na lokaci ya riga ya kure mana, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar da muke tattauna a kai, musamman a abubuwan da muka tattauna abin da shafi harkar tsaro da kuma a wato murabutsin shi a ministan tsaro Badaru Abubakar, tare da batun maganan tsokaci da muka yi akan taron gwamnonin arewacin Najeriya da suka yi a jihar Kaduna, inda suka tattauna batutuwa da dama, muka tsakulo da dai wasu batutuwa. Ga lambar wani aka kwata talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam. Kusa tare da Malama Amina, na muku barka da
To baka da Hausa, barka da shigowa, gurguje lokaci ya tafi.
Alhamdulillah, a gurguje bari tafi kai tsaye akan maganar tsaro, Abdul Fatah, wadda ta dame mu, sannan kuma yan jarida ni na ga rashin hangen nesa.
To me muka yi, me ya faru?
Yawwa, ni na ji duk jaridun da karanta babu cewa mai ba shugaban kasa shawara kan tsaro ya zo Kwantagora a jiya.
Eh, amma Amina ta karanta a Daily Trust, har ma yayi batun maganar zama da kan. Ai ina jin kamar Daily Trust ta rawaito labarin.
To bari ka ji, waɗanda shugabannin, Abdul Fatah, sun raina mana wayo.
To me ya faru, me suka yi?
Sun tabbatar da babu tsaro, ashe su ma suna jin tsoro, ai ya kamata ma su yaba muna. Alhali hilin jirgi da ya kamata ai masu taron shi sun yi dandazo, mota 'yan sanda ta yi ƙarfin 20, amma abin da ya zo sauka cikin makaranta ya zo sauka cikin gari. Ka duba waɗanda mutane saboda renin wayo.
An ce ja baya ga rago ba tsoro ba ne, shiri ne.
A rubuta ba wannan a shekara tun da bai ba ya je an ka haɗu ba ne. Me ya dalilin da duk jama'a tsaro da aka baka yarda da su ba ne, sai ka dawo ka sauka cikin gari, a cikin makaranta, a cikin na ba matsayin saukawa, saboda yana daidai da wannan wurin da ya je wannan cocin St. Michael, suna iya katanga guda. Ai ya za a ce mai tsaron ku a shi da shi yanzu shi da zai ce mu shugaban kasa to tsaro ya samu kenan, shi da ga filin jirgi ya kasa sauka a wurin, ya dawo da sauka cikin gari da jiragen shi, yana ma cire wa mutane fallayen kwano. To zuwan shi wani agaji ya kawo mana ko wani daɗi muka ji akan zuwan shi? Sai ya sauka a can wurin. In ya sauka a can wurin duk to mu babu ko ɗaya da ke tsaron mu, amma ga mu muna faɗi amma ba su yadda ba. To yanzu shi ne zai faɗa mu shugaban kasa?
Tsaro ya samu.
Kaga tsaro na ƙarya kenan, tsaro na takarda ba na gaskiya ba. Amma wallahi na yi mamakin shi, na yi Allah wadai da abin da ya yi. Ashe shi yana tsoron mutuwa, amma muke cewa ana an kashe kaza cikin mu, gobe an kashe kaza cikin mu, amma ba su damu ba, sai dai kawai suna yi abin da suka gada ba. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi ku lafiya.
To muna godiya Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Masu kallon mu, shirin na Sharhin Jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Nan da minti 5 za mu tattare ina mu ina mu saboda hali na lokaci, amma dai ga lambarin da aka kwatanta talabijin ɗinku, muna iya kiran, muna iya ɗaukan kira ɗaya zuwa biyu da dai makamantansu. Shirin na Sharhin Jaridu ne zuwa mu kai tsaye ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A Eleman kadeji kiraye-kiraye daga sassa daban-daban da kuma ra'ayoyi daban-daban, musamman a harkar siyasa, a harkar tsaro. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe, Abubakar Kwantagora, da ya batu maganan ziyarar shi mai taimaka shugaban ƙasa kan shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu NSA. Shin ya kalli wani batun ziyara?
To ai abun takaici ne. Ai abin da kana ji da yanda yake yin magana, kai ka san akwai damuwa da baƙin ciki a tattare da shi.
Tunda shi dan
Yaya to ai shine abin da muke magana, ku ba wa ƙasar nan tsaro, kuma ku tsaro.
Shikenan.
Wannan tafiya da motoci da silike na motoci da jiragai da waye da kuke duk ba shi da wani amfani, ba zai muku amfanin komai ba. Ku zo ku ba ƙasar nan tsaro. Shugaban ƙasa, kana tare da mutanen da ba sa ƙaunar ka.
To.
Wallahi ba sa ƙaunarsa.
Me yasa ka faɗi haka?
In dai ba za su gaya masa gaskiyan abin da yake faruwa a ƙasar nan ba, kaga ai ba sa ƙaunarsa. Shi wayannan mu ba mu zaɓe su ba, mu ba mu san su ba. Shi muka zaɓa, shi muka yadda da shi, muke gani zai kawo mana wannan tsaron nan.
Wannan matakan da yake ɗauka ga matakai bane da za su kawo mana tsaro ba. Ya kamata fa shugaban ƙasa ya gaya kansa gaskiya, zaman vilan nan fa a rage shi. Shugaban ƙasa ya kamata ya fara fita, ya fara ziyartar jihohi da kansa. Shugaban ƙasa ya kamata ya fara zuwa wuraren da tashin hankalin nan yake faruwa. Zai ba jami'an tsaron ƙarfin gwiwa, zai ba kuma al'ummar da ake milka ma ƙarfin gwiwa kan cewa shugaba ya damu da su. Amma kullum kana cikin villa a rufe, kuma kai ka ce wai kana so wai ka san me yake faruwa a waje, wayannan mutane fa ba za su taɓa gaya masa ba. Saboda ni ma na yi Allah wadai da wannan abun da shugaban tsaro, mai ba shugaban ƙasa shawara, Malam Ribadu, wanda muna ganin sa ƙwararre ne, amma a yanzu shi ma ya kamata yi murabus kamar yadda shi Badaru Abubakar ya yi, ko shi ma a kore shi.
Na'am, to kafin mu ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Ibrahim Muhammad daga Biu.
To, mutanen karamar hukumar Biu daga jihar Borno mai arewa maso gabashin Najeriya, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Wato alhamdulillahi, wannan bako dai Ubangijin Allah ya saka masa da alheri da ku gaba
Amin ya Allah, muna godiya. Na'am.
Wato gaskiya akwai matsaloli ba ɗan kaɗan ba. Idan da Allah zai sa su waɗannan mutane da suke shugabantar mu a ƙasar nan su ringa irin bin waɗannan labarai, suna jin irin waɗannan abubuwa, ko ma ba su ɗauka duka ba, su dinga ɗaukan kaɗan daga ciki. Da in dan samu sauƙi daga cikin wayansu irin abubuwa.
Na'am.
Ni a yanzu a matsayina na direba ina shiga wurare daban, ina ganin irin abubuwa bila adadin wanda tsakani da Allah kare ma ba zai ci ba wani abun idan ka gan shi.
Subhana.
Wallahi wallahi, a hanya kana tafiya zaka ga homa homa a jeji, a baki kofofinta a buɗe, ba mutanen ciki, ba su ba kayan su.
Sace su.
Mu da kanmu da kuke wannan aiki muna nan ne saboda ba mu da abun da muka iya illa wannan din, amma inda muna da wani hanyar da za mu yi, wallahi wannan sana'a mu ma dole za mu aje ta.
Allah sarki.
Tashin hankali da muke gani ba ɗan kaɗan ba a ƙasan nan, amma Ubangijin Allah ya wuce mana gaba, Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Su kuma waɗannan mutane idan shiryayyu ne, mu masu shiryuwa ne, Ubangijin Allah ya shirya mana su.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. To da wannan kira kuma muka kawo ga ƙarshen ɗaukan kiraye-kiraye a daidai lokaci saboda hali na lokaci. Iliya, bari mu baka lokaci a koda minti 2 ne, me za ka yi cewa kai?
To a gaskiya abin da zan iya kira na ja hankalin hukuma kan cewa shi shugaban ƙasa ya sani kan cewa mutanen ƙasa fa suna tare da shi. In dai da gaske yake zai yaƙi wannan maganar tsaron nan. Don maganar tsaron nan ita ce maganar da ta fi damun mutane gaba ɗaya a Najeriya. Don tsaron nan in ka tsaya ka kalla arewacin Najeriya duka shiyoyi ukun nan muna matsalar tsaro. In ka zo ɓangaren Inyamurai, South East, akwai maganar separatists, su wa'annan 'yan tsagera Na Biafra.
na Biafra.
So in ka je kawai guraren da babu matsalar tsaro da yawa yanzu a Najeriya, ɓangaren Yarbawa ne kawai da ɓangaren su Niger Delta su, saboda yanzu gaskiya harkar fashe butocin mai ya ragu. To amma magana ta gaskiya, ya kamata gwamnoninmu na arewa, daman an daɗe ana kiransu. Kaga abin da gwamnonin Yarbawa suka yi tun shekara 3 da ya wuce, suka yi Amotekun ɗin nan. Kaga wannan wani security outfit ne da suka fito da shi suka yaƙi ta'addanci a wannan ɓangaren nasu. To mu ma muna son gwamnoninmu, dan Allah dan Annabi, yanda muka gansu a jiya abun ya mana daɗi. Mun ga sun nuna real commitment, suna so su yaƙi wannan al'amarin. Yanda suka shiga jiya suka zauna suka tattauna, muna so mu ga result daga nan zuwa wata 2, mu fara ganin waɗansu abubuwa sun fara canjawa a arewacin Najeriya. Sannan kuma jama'ar mutanen Kano, ina musu godiya, dan jiya na ji abubuwan da ya faru. Wallahi da mutanen arewacin Najeriya kaf irin mutanen Kano ne, da matsalolin tsaro da yawa ba za su faru ba. Kaga mutanen Kano, in dai suka ga bako ba su yadda da shi ba, sun sa masa ido.
Gaskiya ne.
Mutumin Kano ba zai yadda kawai kana kawo masa ta'addanci yana kallon ka ba, ba zai iya ɗaukan mataki ba. Yanzu abubuwan da suka yi a lokacin Boko Haram, murkushe 'yan Boko Haram da suka yi ta yi da kansu suna kashe su, yana cikin abubuwan da ya tsorata su suka fita daga cikin garin Kano.
Kwarai da gaske.
So kaga yanzu ya kamata dukkanmu mu koya, mu nemi mutane su nemi yadda za su tsare kansu. Sannan kuma a tsaya a yi addu'a. Dan Najeriya yanzu tana buƙatar addu'a ƙasar nan, ba wai shugaban ƙasa ya kasa waɗansu su ci zaɓe ba, ba a'a.
Mu babu abin da ya dame mu da wani shugaban ƙasa ko wani abu. Mu yanzu abin da ya dame mu, Allah ya taimaki shugabannin nan nasu, ya mai da hankalinsu akan wannan matsalar ta tsaron nan, su ba su dabaru, mu yi addu'o'i, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, kuma a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adamu.
Wani haka ke masu kallon mu, Abdul Fattah Hassan kenan da jagoranci shirin, sai kuma gobe da Allah kai wato Umar Elema ya zama nan bakon cikin shirin. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe nake na fata mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.